Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Ali Umar Liman.
Ga ka a ofishin Hizba. Ka mana bayanin abin da ya kawo ka.
Babban abin da ya kawo ni a nan ofishin Hizba shine wanda muka zo ne shi mai Ifo wajen kwamandan, muka ce mashi akwai wajaje inda ake yin caca. Ya ce to aiki ya mai yawa, amma bari ya haɗa mu da shi Amir. Ya haɗa mu da Amir, Amir ya ce mu je mu list mu kawo mashi. Bayan mun je, ina gaya mashi yana rubutawa, ina ta gaya mashi yana rubutawa, ina ta gaya shi ya je tsara wannan takarda, ya san inda ya je aka yi mai ita ba tare da ni muka je ba. Amma dai mun yi kuskure. Kuskuren da muka yi, kamar yadda faɗi, kamar impersonation ne, impersonation. Ina ba da shawara ga matasa 'yan uwanmu, dan Allah dan Annabi mu yi hankali, wannan abu aikin Allah ne. Insha Allahu irin haka ba zai sake faruwa ba dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
An ce kun je wurare da dama kun anshi kuɗi, kamar da ina da ina kuka je?
Eh, mun je kamar yadda ya faɗi, mun je waje ɗaya ne muka je wajen Alhaji Asake Sabon Layi. Muka je, zuwan da muka yi bamu ₦6,000.
Wuri biyu ya ce shi.
Eh, mun je bayan man gidan man Amif tare da shi. Da muka je gidan bayan man Amif, ba a bamu kuɗi ba, an bamu lemu guda biyu. Shi kuma Alhaji Asake shi ne bamu 6,000, ya mu alkhairi, ya bamu 6,000. Sai ya tura mashi ₦10,000 a account ɗin shi, so shi suke waya tare da shi. Saboda ni wannan takarda ban ma san inda aka je aka bugo ta ba haka. Saboda ni wadda na bashi police cap ce, ina gaya mai yana rubutawa. Gani ɗaya ne ma wannan takarda, wannan kuma shine gani na biyu, ba taɓa zama hannuna ba, hannun shi take zama, shi ke da ilimi akan wannan abu.
Wani wuri aka gan ku yanzu aka kama ku?
Ni an same ni, an kira ni waya ne. Da aka kira ni waya, ina na 'Yar Aduwa bakin shagon mu nan, wajen plaza mu, wajen mai shayi. Aka ce ana son gani na, na ce to ina wajen. A nan aka same ni, aka kira ni, muna zaune. Na zo, aka ce ga shiga shiga abin da muka yi, na iske shi a cikin mota, na shigo muka taho. Ban kuma yi gardama ba. Kuma da aka tambaye ni na faɗa haka ko a Ni ina makaranta ne a yanzu.
Sana'a me kake ne? Ɗalibi ne?
Kuma eh, ina HND, amma kuma ina a Sefa. Ina SA Sefa, SSA Sefa casual.
A ƙarshe, wani sako gare ka kan wannan abin da kuka yi wanda yake kuskure kai tsaye?
Sako da nake da shi, ina kira ga matasa 'yan uwana a guji yin wannan abu. Mu ma in Allah ya yarda sharrin shaiɗan ne, irin haka ba za su sake kasancewa ba, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dan Allah ina kira ga matasa, wannan hukuma ta Hizba hukuma ce wadda ta ɗauko gyara, kuma ana tsoron ta saboda an san suna yi dan Allah ne, ba dan wani abu ba. Ko magana ka je ka yi ka ce Hizba, za ga an ji tsoro, abin da ake yi an bari. To ina kira ga matasa 'yan uwana a ji tsoron yin irin wannan abin da muka yi. Kuma in Allah da ba za mu sake ba. In mun sake, duk abin da hukunci ya kama a yi mu.